سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, ko da yake an ce ku kakkaɓe kunnuwanku, kuma ina tsammanin kun kakkaɓe, amma ba wani abu zan gaya muku sabo ba, abinda kuka sani ne zan gaya muku, kuma ba don wai kun manta ba, sai domin kuna sane don ku daɗa tunawa. Wannan kuma wani abu ne wanda ya hau kawo kanmu. Ina son tunatar da mu ne kan wani wajibi da ya hau kan kowane ɗaya daga cikinmu, wanda kuma dole ne mu yi shi. Ya hau kaina, ya hau kan duk mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wata baiwa da Allah ta'ala ya riga ya yi mana, wadda yake muka sami kanmu a cikin baiwa, don haka ma kaɗan ne daga cikinmu suka san ƙimar wannan baiwa. Wannan baiwa ita ce ta zama musulmi. Wato Allah ya yi ka musulmi ya fi yi ka komai, domin ita ce babban baiwa da babu kamanta wadda Allah zai ma. Na farko dai, Allah ta'ala da ya samar da kai daga waɗanda ba su, daga rashi, ya samar shi ka daga rashi, ya yi maka baiwa ta hanyar samar da ko da kuma ya yi ka, ko ya yi ka dutse ne ko itace, ko kuma ya yi ka kifi a ruwa ko dabban tudu, kamar ya yi ka ainihin ko da biri ko kurege, ko kuma ya yi ka kadangare ko tsuntsu, duka ya maka baiwa. To sai ya yi ka mutum, wanda yake cewa ya fifita bani Adama a birbishin abubuwan da ya halitta fifiko, wato ya fifita su birbishin halittunsa da dama. Ana ma iya cewa babu shakka Allah ta'ala ya fifita ɗan adam akan mala'iku, saboda ai da ya hura ma Adamu rai ya umarci mala'iku da su yi masa sujada, wanda ya nuna fifikon Adamu da 'ya'yansa akan mala'iku. Kuma har wala yau ya sanar da Adamu ilimin da bai sanar da mala'iku ba, wanda ya nuna har wala yau Allah ta'ala ya fifita Adam da ilimi wanda bai ba mala'iku ba. To wato in Allah ta'ala ya ka mutum, to ya fifita ka ba ƙaramin fifiko ba. Amma in ka mutum ya zama baka zama musulmi ba, to ainihin gara ma ba a yi ka mutum ɗin ba, domin kasantunka musulmi ya fi yin ka mutum. Domin kuwa gobe kiyama ba wanda zai shiga aljanna sai musulmi. Dole ka gani aljanna musulmi ne, don kafiri bayi da rabo ko da na kofin ruwa ko ma abin nan kofin ruwa na gidan aljanna. Kai ba shi ma da rabo ko da na ya shaƙi iskan aljanna. In har Allah ta'ala ya yi mutum sai ya sanya kun bai masa ni'iman zama musulmi ba, to wannan gara dabba da shi, domin duk wanda ya mutu yana kafiri, gobe kiyama in ya shiga wuta ba zai fita ba. Kuma an gaya mana ranar hisabi za a yi ma dabbobi hisabi, a maishe su ƙasa ƙura, har kuma kafiri shi a umarce shi da shiga wuta, ya duba makoman dabbobi ya ce ya laita ni kuntu turaba, wato ya burin rannan shi ma an maishe shi ƙasa kamar yadda aka mai da dabbobi. Saboda haka a nan dabba ta fi shi daraja. Dabba an ce mata ta zama ƙasa, shi ko an ce masa ya shiga wuta, har yana burin ya koma makoman dabba. Saboda haka dabba ko muninta, ko da ko kare ne ko alade, ya fi kafiri. To sai Allah ta'ala ya mana wannan daraja na zama musulmi, wanda yake ba tare da mun wani abu ne mana wannan ba, baiwa ce daga gare shi, kuma ba abin da za mu ce illa mun gode. Da yawa mutane ba su gane kiman wannan baiwan ba, saboda sun sami kansu ne kawai suna musulmi.
Amma da za ka tattauna da wanda ainihin ya shiga musulunci, za ka ga cewa ba ƙaramin ruwa aka yi masa ka ba. Domin da za a tambaye ka a ce da kai wani abu ne ya fi wahala ga ɗan adam, wani abu ne ya fi mutum wahala, to in aka in ma'aikatan ayyuka wannan tambayar ne, ka ce abin da ya fi ma ɗan adam wahala shine yadda Allah ɗaya ne. Ta yi wannan magana ta ba mutum mamaki, yadda Allah ɗaya shine zai zama ya fi komai wahala. Na'am, saboda kai Allah ta'ala ya maka baiwa mai yawa, ya sa ka fito cikin masu shaidawa da cewa babu Ubangiji sai Allah, kuma Muhammad bawansa ne manzon. Shi yasa kai baka sani ba. Amma da zaka tattauna da wanda ya musulunta zai iya gaya maka wannan. Gashi ai Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani dangane da kafiran Larabawa, suna mamakin manzon rahama ya ce Ubangiji ɗaya ne rak. Har a wani Allah ta'ala ke cewa suna cewa aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ya sa Ubangiji ɗaya, wannan abu ne mai tsananin ban mamaki. Ba su ma ce inna hadha la shay'un ajib ba, sai suka ce inna hadha la shay'un ujab, wato mai tsananin ban mamaki. Ba ma kawai da wai a ce wai Allah ɗaya rak, wani abu da ban mamaki a wurin. To kasantuwar mu Allah ta'ala ya mana baiwa da cewa mu an haife mu cikin musulunci, muna musulmi, sai zama wannan abu mu inda ainihin an ce Allah ɗaya ne, akwai wanda zai mamaki? Ba mamaki. To gashi kuma Allah ta'ala ya ce a cikin Alqur'ani wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. In an ambaci Allah shi kadai, fatan waɗanda ba su imani da lahira sai su takura, amma in an ambaci wani ba shi ba sai kaga suna farin ciki. Da an gwama Allah da wani abu sai ka kowa ne ya tsaki da baki wai yayi daidai, amma in ka ce Allah ɗaya rak sai kaga duk sun sami takura. To wannan baiwa da Allah ta'ala ya yi mana na kasantuwa musulmi, to shukuran da za mu yi wanda ya nuna mun gane da kiman baiwa shine mu yi aiki irin na musulmi, har ya zama da aikin mu da mu abu guda ne, ya zama da musuluncin wanda yake saƙo ne na Allah ta'ala ya zuwa mutane da mu musulmi abu guda ne, babu bambanci. To wannan shine ainihin wajibin da ainihin muke tunatar da kawo. Na san zai zama nan wato wannan na san wannan da'awa, wato wannan kira da muke ba baƙo ne ba gare ku. Abin da muke cewa shi wanda yake kuma maimaitawa zan yi kamar da nace zan ga muku abin da dama kuka sani. Mu musulmi ne, alhamdulillah. Ba mu taɓa zuwa muka zo muka ce ma mutane ya ku jama'a ko ba musulmi ne ba, ga musulunci mun kawo muku. Wannan an taɓa ji a wajen wasu, to mu ba a ji wajen mu ba. Ba mu kuma taɓa zuwa wajen mutane muka ce ya ku jama'a ko jahilai ne ga ilimi mun kawo muku ba. In akwai wasu na wannan da'awan to an ji wajen wasu, kuma ko ba a ji wajen mu ba. Abinda muka ce ya jama'a mu musulmi ne, kowa ya ce eh haka ne mu musulmi ne. To ga tambaya, menene musulunci? Wane ne musulmi? Menene ya mai musulmi? Me ya mai mu musulmi? Shi kasantuwan iyayenmu musulmi ne sun haife mu suna musulmi shi mai shi musulmi, ko kuwa akwai abin da ake ce ma musulunci wanda shi ne mai shi musulmi din? In abin a tambaye ka ne, tambaya sassauƙa, tambaya menene musulunci, amsa shi ne musulunci shi ne yarda da kuma aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen Allah. Musulunci saƙo ne Allah ta'ala ya aiko manzonsa da shi ya zuwa dukkanin mutane. To yarda da wannan saƙon da aikata wannan saƙon shine musulunci. To ga wata tambaya ta biyu, wane ne musulmi? Amsa shine wanda ya yarda yake kuma aikata Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen Allah. Karka daɗa, karka rage. Ashe musulunci ba gado ne na jini ba, ba kamar zama ɗan gari kaza ne ko ɗan kabila kaza ko mai launin fata iri kaza ba, ba kamar zama ɗan wane jikan wane ne ba. A'a, musulunci imani ne da kuma aiki. To ga tambaya, mu musulmi ne? Ina tambayar mu ne. Na'am, alhamdulillah. Ga wata tambaya, musulunci ke gudanar da rayuwar mu? Subhanallah, subhanallah. Gashi ko musulunci shine yarda da aikatawa, imani da aiki. Ya bambanta da zama ɗan ƙabila kaza. Kana zama ɗan ƙabila kaza ne ta hanyar haihuwa. In an haife ka cikin ɗan ƴan wa'annan ƙabilun, shikenan ka tashi ka zama ɗayan su. Kamar aka ce kai ba Fulatani ne, kila iyayen ka biyu Fulani ne, ka koya maka Fulatanci, shikenan sai ka zama ba Fulatani. Ko kai Kanuri ne, kila iyayenka Kanuri ne suka koya maka Kanuranci, ka tashi da shi. Ko iyayenka Tibi ne ko Nufawa ko kuma ma kowane irin ƙabila, sai ka tashi a ciki. Ba shi wa misali a ce misali kamar kai ƙabilan Tibi ne, sai ka ce bari ma ka zama Kanuri, sai ka ce Kanurau, sai kawai sai ka Kanuranci. Zai yiwu? Kawai sai a je ka zama Barbare nan take kawai, da ko alhali kai Tibi ne. Ko kai ba Fulatani ne ba, ka ce bari ma zama ma ba Fulatani, sai ka ce kawai Fulatanau, sai ka Fulatanci. Wannan zai wuya. Dole sai iyayenka sun ka sana iya mutum ya canza kabila, amma zai ɗauki dogon zamani, kila sai ya zauna a cikin 'yan kabilan shi har ya mutu ma suna nan suna kiransa da asalinsa. Kila 'ya'yansa ne inda aka haifa a cikin nan za su zama sun ɗauki al'adan irin waɗannan, har kuma su iya harshen har su zama su. Kamar ba abin da ya maishe mu Hausawa illa muna magana da harshen Hausa, muna ɗabi'u irin na Hausawa, kamar a wajen suturan mu da ginin mu da abincin mu, sai aka ce mana Hausawa. Tana iya wani ya zo ya zama Bahaushe kamar Inyamiri, in ya zo aka ce ya sunan ka, ya ce Eze ko Nwa Eze, to sai a ce to shikenan, kana son ka zama Bahaushe, sai koyi Hausa. Yana da wanda za mu ta ce mashi Ibo, amma kila ƴaƴansa idan suka ɗabi'a irin na Hausa su tashi a Hausa, sai su zama Hausa su ma. To musulunci shi ba haka bane. Shi musulunci aƙida ne da aiki, imani da aiki. Wato akwai wani abin da dole ka yarda da shi, wanda shi yarda da shi ɗin nan a zuciya shi ya mai ka musulmi. Akwai kuma abin da kuma za ka aikata da gaba. Bilatil ma akwai wani ma mataki ma muna iya cewa musulunci ana sanin shi a ɗabaƙoƙin nan uku: kulle a zuciya, furuci da baki, aiki da gaba. A wayannan ɗabaƙoƙi biyu ne ake musulunci, kuma ana maka tambayo gobe kiyama akan wayannan ɗabaƙoƙi: mai ka ƙulla a ranka, mai ka furta da shi, mai ka aikata. Abinda za ka ƙulla a zuciyanka wanda ya mai ka musulmi shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kana mai imani da ma'anan wayannan kalmomi, mai ma'anan cewa ba wani wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, kuma Allah ya aiko Muhammad a matsayin manzo, ya zo da sako. Yardanka da Muhammad Rasulullah yana nufin har wala ka yarda da saƙon, don ka yarda shi manzon Allah ne. Wannan yana nufin kenan duk abin da ya zo da shi daga wajen Allah ka yarda da shi. To kulla wannan a zuciya ya mai ka musulmi, amma akwai ɗabaƙoƙi da suka rage. Dole ka furta da bakinka, dole ka furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ɗin nan da bakinka, kana mai yarda da wannan a zuciyarka. Sai kuma hawa na uku, dole ne a gama anan la ilaha illallah a ayyukanka. Wato kenan dole ka yi aiki da saƙon nan da Allah ta'ala ya aiko manzon nan da shi, wanda ya shi kuma wannan saƙo wanda Allah ta'ala ya aiko manzon nan da shi, ya ba manzon Alƙur'ani wanda yake zance ne daga gare shi, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba ta zai ke mishi da ta gaba ko ta bayansa. Shi wannan Alƙur'ani saukarwa daga buwaye gwani. Alƙur'ani daga bango zuwa bango zance ne na Allah, kamar yadda mutane suka ce daga bakar hannati, iyakantacce, bai da ƙari bai da rage. Allah ya saukar da shi ya kuma alƙawarin kare shi.
Kuma har ya zuwa ranar ƙarshe ba zai sami ƙarin ko da kalma ba, ba kuma zai sami ragin ko da kalma ba. Yadda yake ɗin nan hannunmu yau, haka yake a lokacin manzo, haka kuma zai wanzu har ya zuwa ranar da za a hura ƙaho. Saƙon nan in muka duba, umarni ne da hani da darussa da aka koyar da mu daban-daban da abubuwan da aka ba mu labarinsu. Ya ƙunshi yi da bari, ya halasta, ya haramta. Kuma manzon nan da aka aiko da Alƙur'anin nan ya bayanin Alƙur'anin nan da zantukansa da ayyukansa da abin da aka yi a gabansa ya zartar. Wannan suka jumlata abin da muke kira sunna. Sunnan manzo ya haɗa da abubuwan da ya faɗi da wanda ya aikata da wanda ya zartar. Waɗannan biyun, Alƙur'anin nan da wannan sunna, su suka haɗu suka yi wannan saƙo, kuma duk cikansu Allah ya kare mana su har ya zuwa ranar ƙarshe. Ba wato ba Alƙur'ani kawai Allah ya kare mana ba, har ma hadisan manzon Allah da sunnan manzon Allah duka su ma suna nan Allah ya kare mana, domin inda bai kare mana su ba da fahimtar Alƙur'ani zai gagare mu, don ba za mu iya fahimtar Alƙur'ani ba sai ta hanyar sunna. To in ya zama an gusar da sunna ɗin, to Alƙur'ani zai gagara fahimtuwa. Saboda haka Allah ya kare mana har sunna ɗin. Banda wannan ma akwai ijtihadodin malamai magabata waɗanda suka yi ƙoƙari iyan iyawansu wajen fassara saƙon nan na Alƙur'ani da sunna a littattafai na shari'a. Su ma Allah ya kare su. Waɗanda su da yawa ma ba za mu iya fahimtar sunnan ba sai idan mun duba ainihin fassarar magabata. Su ma wannan Allah ya kare su. Saboda haka muna iya cewa shi musulunci bai ɓace ba. Ballantana ma har mu ce muna da hujjar rashin aikata shi, mu ce ai ba mu gani ba ne, ko wata aya ce ta ɓace, ko wani hadisi ne ya nutse a gulbi, ko kuma Allah ta'ala ya sanya Alƙur'ani ne ya aje shi a tauraro, muna bukatan wani ya hau sama ya je ya ɗauko mana bayani don mu sani. A'a, da Alƙur'anin da sunnan da ijtihadodin magabata ɗin duk suna nan tare da mu. Saboda haka mai ya rage mana yanzu? Akwai abin da ya rage? Abin da ya rage aikatawa. To aikatawa wannan fa wajibinmu ne. Shi addinin nan ba an zo mana da shi ne don mu karanta shi mu ji bayaninsa shi kenan ba, har mu zama malamai akan iya karantawa da iya bayyanawa ba. A'a, an aiko mana da saƙon nan ne domin mu aikata. Su na farko shi addinin ne ya canza su. Da ce lokacin da manzo ya sami mutane a cikin nau'in ɓata suna bautan gumaka, da wannan saƙon ne ya shiryar da su, suka bi har suka canza suka zama taurarin da suka haskaka duniya. Saƙon suka bi ta yadda ya zama da su da kasance abu guda. To kuma wannan shine ake buƙata daga duk mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk wanda ya yarda da wannan Ubangiji, ya yarda kuma wannan ubangijin ya aiko wannan manzo, irin abin da aka nema wajen na farko waɗanda suka yi imani da saƙon suka aikata shi ake nema a wurinsa. Ba a ce mana wato saƙon nan ya zama dole mu aikata shi har ya zuwa wani lokaci ba, da in ya kai wannan lokacin aiki da shi ya ƙare, ballantana har ya zama hujja gare mu na cewa mun sami kanmu a wani lokaci da ba zai yi wa aikata wannan saƙon ba, sai muga cewa kamar an ɗauke mana. Wato kenan a yanayin nan da muka sami kanmu a ciki, muna musulmi amma wani abu ya shiga tsakaninmu da aikata saƙon. Fakam da yawa mutum ya ɗauki Alƙur'ani zai ji Allah ta'ala ya ce ya kowanne kuka imani ku yi kaza. In ya duba wannan al'umma tamu sai ga ba abin da take ba kenan. Sai ya duba a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce wanda kuka yi imani ku bar kaza. In ya duba sai ga wannan abin a cikin wannan al'umma. Ba ma kawai ana aikatawa ba, har ma an ce ka'ida ne ma aikata. Har ma in mutum zai aikata wannan ana ma iya ba shi lasisi ya yi. Kuma al'umma tana zaune tana gani. Wannan ba sai na ba ku misalai ba, kuma kuna iya gani ga sunan a kewaye suke da mu. To me ya janyo haka? Muna nufin kenan mun sami kanmu a wani zamani ne wanda ba zai yiwu a yi aiki da wannan saƙon ba? Wato lokacin aikata saƙon ya wuce kenan, mu wanda ba mu aikatawa ɗin lokacin aikata shi ya wuce ne? A'a, lokacin aikata shi bai wuce ba, ana ma buƙatar mu da mu aikata. Da a ce Saƙon nan zai kai, in ya kai wani lokaci zai zama ba zai yiwu a aikata shi ba. To da za mu bakatu ga wani saƙo wanda ya dace da namu lokacin wanda za a aikata shi, ko kuma inda ainihi yakan zo ya ƙare ne, sai ya zama an yan ɗauke mana uzuri, ba mu da uzuri akan aikata shi, wato kenan ba laifi kenan, an riga an mana uzuri in ba mu aikata ba. Zai zama na wato kenan kila shi saƙon ma kansa zai ƙunshi wannan. Mai yiwa alal misali sai mu sami ayoyi da suka ce ya ku wanda kuka imani, ku yi musulunci matukan musulunci na yiwa, in kun sami kanku a wani lokaci da ba zai yi wa a yi musulunci ba, to ku bari. Da misali sai a ce mana haka, kun ga shikenan mutum ya tashi yana ƙoƙarin ya aikata musulunci, ya ce mene na kana ƙoƙarin ba kanka wahala akan aikata musulunci, ai lokacin aikata shi ya wuce, baka ji aya ta ce in yana aikatuwa ko aikata ba, in kuma lokacin sa ya wuce ku bari. To ga tambaya, haka nan ne an ce mana mu aikata musulunci ne matsawar yana aikatuwa, in ya gagara aikatuwa mu aje? Ina, abin ba haka ba ne. Duk abin da Allah ta'ala ya ce masa wajibi a cikin littafinsa yana nan a wajibinsa har ya zuwa ranar da za a hura ƙaho. In an tsora mana wajibi dole mu yi, to yana nan a kanmu dole mu yi, kuma wannan wajibcin bai sauka ba, kuma ba ranar da zai sauka. Duk abin da Allah ta'ala ya ce mana haram yana nan a haram ɗin har ya zuwa ranar ƙarshe. Ba a taɓa ce mana wani lokaci haram yana iya dawowa ya zama halas ba, ko wato kenan, ko kuma halas wata rana ya zama haram ba. Abin da Allah ya halasta shine halas, wanda ya haramta shine haram, wanda ya farata shine farali. To ashe in haka nan ne, wannan saƙon da muke karantawa shi ya hau kan mu, inda ko har ba shi ba ne, ko yana iya ba zai yiwu a aikata shi ba, to da ainihin shi saƙon ya ƙunshi wannan. Sai a nuna mana kenan za mu yi wannan aiki ne matuƙan yana aikatuwa. Kuma inda haka nan ne matsawan yana aikatuwa ne za a aikata shi, da mun bukatu ya zuwa wani manzo wanda zai zo mana da saƙo na yanzu wanda ya dace da wannan zamaninmu. Amma ma'alumi ne cewa babu wani manzo bayan wannan manzon na ƙarshe, ko akwai wani? To ashe ko ba wani saƙon da zai zo. Wannan saƙon da ka gani ko ka gan shi da tsauri shine dai ake buƙatar mu da ma'aikata shi. To shine kuma fa muka waye gari muna musulmi, ga kuma addinin tare da mu, amma muka duba ayyukanmu sai mu ga wani abu daban muke kallo. Muka duba sai muga cewa wani abu ne ya shiga tsakaninmu da aikata wannan saƙon. Kila ma muka binciki zukatanmu za mu ga cewa da yawan mu suna son aikata addinin, amma an shiga tsakaninsu da addinin kamar dole aka yi masu. Kuma na ganin in muka ci gaba da rayuwa a yadda muke ɗin nan, to daɗa nesa za mu dunga yi daga addinin nan. Duk ma ko yanzu ka sami dattijo wanda ya ɗan shekara kamar 60, in abin ya baka labarin abin da shi ya riska ne lokacin yana yaro, zai gaya maka ya riski abubuwa da dama masu kyau wanda yanzu sun kau. Zai gaya maka ya riski ɗa'a da ɗabi'o'i na gargaru waɗanda mutane suke aikatawa, amma yanzu babu su. Ko ni ma ɗin nan da nake magana ɗin nan, duk da ainihin ban kai 60 ba, amma ni ma na riski waɗansu abubuwa waɗanda yake yanzu na san tafiya ta yi nisa. Alal misali, na sha ba da misali wani saurari nake na akwai abubuwan da ni na gani na wanda ke na ɗan riska ina yaro, cewa akwai riƙon amana. Har ma takan kai ma a unguwa, za ka sami 'yar kasuwan unguwa wadda yake mai fura, sai ta kawo furanta ta aje, ko rakensa ya aje, sai kawai ya aje gwangwanin kuɗi sai ya tafiya. Mai fura zan ce ko mai dawo ko? Wato mai dawo za ta sa ainihin dawanta gashi da curin kwabo da curin sisin kwabo, sai ta bar shi a nan wurin, ta ɗan aje gwangwanin kuɗi. Sai mutum ya zo ainihin da kamar sisi ya kaɗa cikin gwangwanin kuɗi, ya ɗibi dawan taro kwara uku, ya kuma ɗibi canji ya tafi. In yamma ta yi sai ta zo ta sami kuɗinta a gwangwani da raguwan dawo in akwai, ko kuma ta ta kidaya za ta ga ba wanda ya cuce ta ko da curi guda. Yanzu saboda Allah, in abin ai haka nan ne yanzu, inda abin a aje ainihin a curin dawo ne, yanzu ana yin na naira nawa nawa? Naira biyu.
To ko to a ce ta cucura ɗan na naira 2 da na naira 5 5 ta aje gwangwanin kuɗi. In yamma ta yi, me za ta zo ta gani? Kila in wani ya zo ya tarar da kuɗin da dawan duk zai kwashe ya gaba. Wato ko da gani al'umma ta riga ta sake. Yanzu masu riƙe da ƙasa sun zama su ne manya-manyan ɓarayi. Masu riƙo da ƙasa. In da za ka shafa a kowace local government ka ce wane ne babban ɓarawon local government ɗin, sai ka samu chairman. In a jiha ne sai ka ce waye babban ɓarawon jiha, sai ka samu gwamna shi ne babban ɓarawon jiha. A ƙasan baki ɗaya ma wane ne babban ɓarawon ƙasa, sai ka samu shugabanta ne. Wannan ma ya faru da wannan jirgin da yake Abuja nan na kwana-kwanan nan. Wasu 'yan jarida suka je suka same shi suka ce wai ana zargin cewa akwai wani gida da ya fi kowane tsada a Lagos, an ce gidanka ne. Na ko na miliyan nawa ne ni ban riƙe ba. Aka zo suna zargin shi ne suke jan mu ragaman mutane a nan duniya, za su ja ragaman su gobe kiyama a je makoma. To ashe kun ga wani abu ne a sarari cewa abin da ya shiga tsakaninmu da addinin ba wani abu ne illa wani abu ne aka kawo mana daban a madadin addini aka yi mana musayaci. Mun gane ko ba mu gane ba? Ballantana ma kamar wannan kes ɗin shugabanci da nake faɗi. A bisa gaskiya Bature bai ɓoye ma mutanen ba, bai ba wani ba yana da ana cewa kan sarki da ɗamara ba, ai yara ka raba mata da kan sarki ko ɗamara. To kan sarkin ka duba da kyau, kana da ragowar kwabon Kanada akwai cross na nasara a kai na Kirista. Kuma in ka duba ɗaya ɓangaren, to ɗamaran Yahudu ne, shine alaman tutan Isra'ila ko yanzu. Wato Yahudanci da Nasaranci su ne ɓangarori biyu da ke iko da kuma. Kuma ko a takardun da aka ba sarakuna aka nannaɗa sarauta, an rubuta masu a sarari cewa sun zama wakilan sarkin Ingila. Shi Bature bai yi abu ba, ya canza masa alƙibla. Kuma har yanzu ba a ɓoye ake ba, har yanzu ma yanzu zancen nan da nake yi ma ba a ɓoye ba, duk da cewa akwai doka wanda take ƙasar nan ba ruwanta da addini. Wayanda aka zaɓa suka je Abuja suna tattauna batun dokan da zai tafi da ƙasar nan, sun zartar cikin abubuwan da suka zartar cewa ƙasar nan za ta zauna ba ruwanta da addini. Saboda haka ba ɓoye ne aka yi abin ba, ba an maka baba rodo ne aka ce ga addini nan ko ana ruɗanka ne ba. A an fito fili an ce maka wannan ba addini ba, ka zo ka yi abin da yake ba addini ba. To ga tambaya, ga wani abu ba musulunci ne shi ba, to menene kenan? Eh, shi illa iyaka fa ma za ba'da al-haq shi ne kawai a sarari gashi an ce maka shi gashi wannan abin amma ba musulunci ba ne, amma ka yi. Kamar in ce maka ga wani abu ne ci amma fa ba halas ba ne. Kai ma ka sa abin da kake ci kenan ko ba haka ba? Ci ba halas ba ne, me kake ci? A to shine ai ga wani abu ba addini ba ne yi.
Addini addini.
Mu a addini a wurin mu musulunci, inna dina inda lahir. To sai aka ce wannan addini ba ne kenan sunan. Aka ce ga wani abu mu ba amma fa ba addini ba ne, ba musulunci ba ne.
Amma ba zai yi
Ba bin da iko kenan a madadin musulunci. Saboda ba mun sami kawo kanmu ne hali na lalacewa kawai ba, a'a mun sami wani kawo kanmu ne wani hali na aje gaskiya da ɗaukar abin da ba gaskiya ba.
Sai an ce mu
Ko ga tambaya mun sani, alhamdulillah, da wannan abin da ya auku imani bai fice cikin zukatan mutane ba, ba su daina kiran kansu musulmi ba, ba su daina cewa su ba musulmi ne ba, su daina ba su ce kai su ba musulmi ba ne ba. A suna jin su musulmi ne kuma suna ƙaunan ma musulunci da.
ko abin da ya kamata. Ya zo haka nan sai kai naka kawai.
To ga tambaya, yaya za a yi al'amura su gyaru?
Amma ban ce mutane sun haɗu sun haɗu. Ni ban sa.
Za mu tattara hannunmu ne mu zura ido abubuwa na su kurkucewa mu ce to to Allah kawo mahadi.
Ce na sani mutane na waɗansu na ku ban taɓa mutum wani ba.
Suna iya ba ne mu ce sai mahadi ya bayyana.
Inda yake
To mu kaddara ma za mu tattara hannun mu ce sai mahadi ya bayyana ya gyara.
ba ma kawai
To in mutuwa ta same mu fa a cikin halin jiran mahadi, sai mu je wajen Allah mu ce ya rabbi mun ga an saki addinin ka, amma kuma mun san in mahadi ya zo zai gyara.
maƙera mutanen a wannan
To sai muka tattara hannun mu muna jira mahadi ya zo, to sai kuma muka mutu kafin ya zo. Kuna tsammanin sai Allah ya ce oh ko dama kuna jiran mahadi ne kawai, to ku wuce aljanna.
wani wancan kama da suka mana da karatu
Anya mala
wani daraktan
ko a'a za mu ce in ma mahadin bai zo ba ai mala'iku za su zo daga sa duro su gyara.
wani shugaban ƙasa ne ba. Tsarin ne dole ta
Zai zama hujja. Muna tsammanin mala'iku za su duro daga sama su gyara mana al'amari. A ina kuka ga taɓa jin labarin mala'iku sun didduro?
amma
Sun gyaggyara lamari. Za lokacin Shehu Usmanu mala'iku ne suka diddiro duk suka gyaggyara lamari, suka kori sarakunan Hausa, suka ba komai da komai, ko kuwa aka yi?
Wannan kuma wannan ɗan sanda ne ya zo cikin 'yan sanda na
Ko kuwa
shi ma ya bi
muna tsammani abin na daɗe ne kawai a yau Alhamis muna cikin wani nizami na daban, an yadda ba musulunci ke iko ba, sai mu waye gari gobe Juma'a kawai sai mu ce alhamdulillah, ka gaji Alhamis goma abin da ke iko da ƙasar nan daban, ka ga yau ma alhamdulillah Juma'a ta gari ya waye, yanzu musulunci ne kuma.
Sai suka tsaya sun ba a wani lokaci ko sun taro
Haka nan zai iya faruwa?
da aka rubuta a Google
To ya za a yi al'amuran su gyaru?
wannan fa abin da
Ba wasu ne za su miƙe su ce suna son gyara ba illa mu, sannan sai Allah ta'ala ya taimake mu.
wani daga cikin ɗan wannan jarida
Wannan shi dole ne mu tsaya tsayin daka mu ce wannan nizami da aka ɗora mana wanda ba musulunci ba to ba mu yarda da shi ba, kuma mu ce musuluncin nan da aka raba mu da shi shi muke.
wata magana don ko
To anan sai a sami an waye, an sami dakaro biyu, wannan ɓangare su ce a'a sai mun dankara muku abin da ba addini ba, to sai a sami fafatawa.
to ga wannan haka lokacin ɗan da dama fahimci wannan akwai lokacin
To tun kafin ma mu fafata, albishirinmu Allah ta'ala ya riga ya yi mana alƙawarin nasara.
na
Don haka ba yadda za a yi mu ji tsoron fafatawa, saboda tun kafin mu fafata mun tabbatar mu ke da nasara a ƙarshe.
ina fata mutane ko ba lura ne abin al'amarin mugun
Idan aka yi wannan fafatawa mai yiwa a yi faɗi sha, wata na su ɗan rafke mu, wata na mu miƙe mu mangare su, haka nan haka nan, amma wal aqibatu wannan ƙarshe fa insha Allahu nasara.
mutanen da suke arewa wanda suke ganin duk wani abu sai suke bai shafi maka duhu ka musu duhu ba
Wannan abin da ya dube mu ke. To wannan kuma shine wajibin da ya hau kowannen mu, kuma shine muke faɗakar da junan mu akai cewa ya hau kanmu lallai mu miƙe ƙasar nan mu ce ga wannan abin sunan shi musulunci, shi muka yi imani da shi, ga wannan abin wanda shi ba musulunci bane, ba mu yarda ba.
shi ma lafiya za su duk abin da muke
Alabashi wani mutum shi dakarun abin da ba musulunci bane ya fito ya nuna kansa, mai tsara abin da ba addini bai fito ya nuna kansa, sai mai asakala ko kawai kenan ba, mun tabbatar za mu kada shi.
gobe a ce mun ce wani ban san abin da nake cewa ba yau mun ce shi ma ba haka ba mutum ya gwada ya ɗauka
To muna iya cewa alhamdulillahi wannan kira na cewa lallai a komo ga addini tun 'yan shekarun baya ana yin wannan kira, har ma kiran ya fara game ko ina alhamdulillah, har ma mutane sun fara ganin cewa lallai sun san da zama akwai kira.
14 ko 16 zuwa yau
Yanzu kan ba wani wanda ya ce ya jahilci akwai kira, amma shi nizamin kafirci tuntuni ya riga ya hango makashin sa ya zo tuntuni, tun da aka fara kira ɗin shi ya gano mutuwa daɗa kamu, kuma ta riga ta zo fa.
sai rana ɗaya ran da wani abu sun ce sun ce ana ta yawo da su
Yanzu abin da ya rage masa 'yan dibarbarin da yake iyawa domin ya ga cewa ya kawar da wannan,
ai
kuma ya yi 'yan dabarbarin kuma bai gushe ba yana yi. Daga ciki akwai da tun farkon kira ɗin sai ya kuskure babba, kuskuren da ya yi sai ya sa ƙarfi, sai ya tuna yana da 'yan sanda, yana da kotu, yana da kurkuku, sai ya amfani da su, sai ya kama ya mangare, sai ya kai kotu a ɗaure, sai ya je kurkuku ya tsare.
ga mutane ko an goma babba da zama an
Saboda haka aka yi ta kame kame da ɗaure ɗaure.
sha'awa amma wani
To amma cikin ikon Allah duk lokacin da ainihin ya kama ya ɗaure ko ya ƙoƙarin takawa ya murje, sai Allah ta'ala ya ƙarfafa abin. Duk lokacin da ya amfani da ƙarfi wajen murje abin, sai Allah ya ƙara ma abin ƙarfi.
ɗayan mu
Hatta kai ma ya gano cewa yanzu amfani da ƙarfi yana daɗa ƙara ma abin ƙarfi.
kuma
Saboda haka ya fara tunanin dabarbari da zai yi. Ya bullo ta nan, ya bullo ta nan.
illa
Akwai lokacin da taɓa jin wai suka ce su ma su sami malamansu, wai gwamnati za ta sami malamanta, wai su ma su riƙa yin wa'azi mai zafi zafi irin na brothers, wai zai su janye mutane daga wajen yan uwa.
kunno yake a wancan lokacin
Kuma ku riƙa wa'azi ne mai zafi, ko da za ku zage mu ba damuwa, ku yi mai zafi, ku ce mana barayin ba komai.
ce waɗansu mutane suna ko da ma wasu
Wai sai mutane wai sai su koma, wai sai su bi su.
sai ko waɗansu
An muka ce to bari mu zura ido ma ji wa'azi mai zafin, a yi mu ji. Ƙarshen ta dai sai mutum ya gama zafin wa'azin na sai ce to wannan kuma gwamnati tana taimakawa ta yi mata addu'a, to an ta yi wace Allah ma gane ɗan kore.
maimakon in ce wane da wane
Ballantana ma wannan wani area ne da ainihin kama da wane baya zama wani.
ni gaba
Ƙaryanka ka kamanta, domin abin da ke zuciyanka shi ke fito a fuskanka, shi ke fito a ayyukanka. Ainihin abin da ka ɓoye a zuci, in dai har kai magana kuma kai aiki za mu gani. Saboda haka ba wani
da haka suke
area da za a bar munafunci ya iya samun tasiri.
yi an su suna aiki kenan
Wannan bai ci ba. Ai ban ji ma sun gwada ba, ni ban ji wani yayi wa'azi mai zafi zafin ba ma ai.
in kuma ba sai sai canza ba
Na dai san sun yi wannan shirin wata na Abuja, sun kira manya-manyan malaman, sun ce musu su riƙa yin wa'azi da zafi-zafi wajen su ɗauke mutane daga wajen yan uwa wasu a to sun ga wannan bai yi ba, kuma sun iya iyawa su ga cewa sun aukar da rigima tsakanin musulmi ya su ya su. Wannan kam suna ta faman yi, wato suna ganin cewa maimakon musulmi su fuskanci abu guda, ga wani nizami ba addini ba, ba su yarda da shi, kuma su magana da kalma ɗaya, su ce mu musulmi ne, ba mu yarda kuma wani abu ya yi hukunci ne da mu ba sai musulunci.
Mazhaba reshe ne. Ne
Sun sanar da duk al'umma musulmi suka yi magana da kalma guda ɗaya, ƙarshe ya zo gare su. Saboda haka sai ƙoƙari suke su raba kalmar musulmi ta hanyar sa faɗa tsakanin musulmi ya su ya su, ta hanyar ƙirƙiro ƙungiyoyi masu anta ya kaulasan da shin mai ruwa.
da ai wani
Maimakon ainihin a zo a ce ga musulunci, ga abin da ke ba musulunci ba, mai musulunci din mu faɗa, sai a ce a'a, kaga wancan mai dogon gemun nan, eh to gemun ba tsawo sosai, wancan kuma da ya yi ɗan daɗin to bai yi daidai da na sunna ba, dan kitin wancan ko nasa kinjimi ne.
har ma wurin Allah kai
To ainihin daga nan kuma ma daga in ma ba zai tsaya nan ba ma, wasu ma ainihin suna da kaulasan ɗinsu a aljihu, sai ma kai ma sai su ɗauko masu an taya. Har ta kan kai mu ma in na wanda yake cewa sai kaga sai mutum ya zuba kaulasan ɗin shi a aljihu yana yawo, sai ya wuce coci guda nawa ba zai wurga musu ko guda ba, sai ya ga masallaci sai ya ɗebo ya dinga an tayawa.
yan zuhudu to ba mu fata
To wa'azin an tayan kaulasan har an yi an yayin shi, har ma yan rabon kaulasan su ma suka shiga abin nan yi tsakanin su, kaulasan ɗin ya fara abin nan mangaran su yi mana.
kenan sai kowa ya gani mutum bai shafe su ba
To shikenan, wannan dai ita hukuma tana jin daɗin wannan, domin ko inda musulmi na faɗa ya so ya so da daɗi, sai a taimaka ma kowane ɓangare.
ba domin
To mu mun ƙiyarda mai faɗa da ƴan uwan musulmi, don ko mun san in mun shekara nawa muna faɗa da musulmi ba shi zai kawo mana musulunci. Akwai abin da ya fi faɗa da musulmi, shine kafircin da ya ɗoro kan dukkanin musulmi, wanda bature ya zo ya kafa, wanda kuma ake faman da kwansa, shine kuma ake son mu manta da shi har ma mu yi mashi da'a mu zo mai faɗa da juna. To mu muka kiya kullum dai ga musulunci nan ga abin da ba musulunci ba. Musulunci bai shiga duhu ba. Allah ta'ala da bai ajiye ayoyin Alkur'ani a taurari ba, ballantana mu ce da Allah su wane ne da Allah suka iya hawan roka, da Allah ya tsinko mana aya ɗaya ko ma ji bayani. Ga Alkur'anin tare da mu, hadisai ba suna ƙarƙashin teku ne ba, ballantana a ce da Allah wa iya nutso, da Allah ya je samu mana hadisi ko ma ji bayani. Ga hadisan kusa da mu, Alkur'ani da hadisin ba nisa suka yi ba malam, aiki ne aka nema aka rasa wajen mu.
har wurin
Saboda haka ba mu bukatan mai rigima akan wannan, ga addini ga ba addini ba.
kuma zan gaya
Mun zaɓi addinin, mun ƙi mu yi abin da ba addinin ba, kuma abin da ba addinin ba ne ake ɗora mana. To da wannan bai ci ba ma sai aka ga to mu ɗin nan da muka ƙiyarda mai karan bata da ƴan uwan musulmi, to bari a ɗan kurɗo cikin mu ma a sa mana fitina. Ya kurɗo ciki a sa fitina, mu ma ɗin aji.
to kar ka je ka bincika
Amma akwai lokacin da wani wannan jami'in tsaro ne ma yake gama wani yake cewa kwanan nan za ku ji rigima tsakanin, za ku shiga rigima.
sai da in kake wancan
Wai ba ku tun da ne muka iya kokkorɗawa, in ji jami'an hukuma, wasu iya kokkorɗawa duk ko ina sun raba, mu ma ba mu gagare su su raba mu. Kace to su ba da ƙoƙari. To suna ko taɓa ƙoƙarin daidai gwargwado, sai dai sun makara, domin da a wanda suke yi shine kullun na kamfen ɗin ɓata suna da yaɗa ƙarere da propaganda, wanda idan mutum ba zai gani ba, kunninsa ba zai ji ba, amma su za su gaya maka, a wajensu za ka ji bayani. To muna iya cewa wannan sun ma ba mu ma da sauƙi, domin kuwa in dai ko da ba kai karatu ba, amma in kai dai ma mahaukaci ba ne, ka san cewa ana hukunci ne inda aka ji aka gani.
in sun ta sai an sake tona
Ko kana iya zama shaida kan abin da baka ji baka gani ba? Yawwa, sai abin da ka ji ka gani, to kai abin da ka ji ka gani ka yanke hukuncin da ka ga dama. Yawwa, wanda baka ji ba baka gani ba ko ma to in kai ma za a ruɗa ka kaman ka zama ruɗaɗɗe, to kuma ruwanka. Amma me mun san cewa ba yaɗa propagandan ƙarya ba, ko me za su yi masu yi, don manzo ma ba su taɓa ce masa manzon Allah ba, ba su ma taɓa ce masa musulmi ba. Kullum ba su da wani magana dangane da shi, za su ce mashi boka, mawaƙi, mahaukaci, wai 'yan ƙasan waje ma suke koya mashi, Da sauransu da sauransu. Shi ne kawai abin da suka sani dangane da wannan. Har ko wannan bai hana tabbatan addinin Allah ba. Ballantana ma in ka je mutum wai shi da awansa, shi ba yana ce maka ga addini ne ba, don mu abin da muka fahimta, abin da ya kamata musulmi su yi su ne su ce ga addini shi za mu yi, maimakon su zo su ce abu kaza ba addini ba ne, abu kaza ba addini ba ne, abu kaza ba addini ba ne. To ina addini malam? Ko yanzu mutum yana talla ne, kamar mutum mai talla na wani misali da nake bayarwa, idan mutum yana tallan naman miya, me zai ce maku? Yawa, ga naman miya, hakki da ma ce ga nama gangariya yankan yau, ko ba haka ba, domin a siya. Kaga sai kai kuma mai buƙatar naman miya sai ka ce malam mai naman miya kawo yanko man na kaza na.
Ba faɗan ba.
To sai ka ji mutum yana talla yana cewa ga ruɓaɓɓen nama kada ku siya, duk wanda ya sai naman ga ya miya da shi ciki ne yana ruɗewa. Saboda Allah mai zaka ce? Zaka ji to kai yi gaba, yi gaba, yi gaba, ba ki buƙatar wannan nama. To irin wannan masu tallan sharri abin da suke kenan, kullum suna ce maka kun ga wannan hadda littattafai, kun ga wannan, to sharri ne a cikin wannan littafin, kada wani ya karanta, ga sharri, kun gani sharri ne, to kuma ga wani sharrin ma na zo da shi, kun ga sharri, kun ji labarin wani, to sharri ya kai ba addini ba. Wancan gara ga wai shi yana talla, to ai to muku abin da muke cewa ga addini ayi. Kaga mai tallan kayan sharri sai ya ba da ƙoƙari. Wake bukatan ya sai sharri ya siya? Wake bukatan sharri ya siya? Wanda ke buƙata ya daga hannu. Akwai mai bukatan sharri? To ma ko kana buƙata ma ni bana saidawa. Eh, nemi mai tallan sharri. Ina kana ji an ce masu tallan sharri ma sun zagayo Jega, shi yasa nake wannan magana. Saboda in kana buƙata ma su suna yawo da sharri suna saidawa. Wannan ita ce, ba kuma wani abu ba ne illa suna ma makiya aiki. Musulmi wai kada su haɗu su yi kalma guda akan cewa addinin su ne zai iko da su, wai su faɗa da junansu. To su ba da ƙoƙari wai sun isa sun yi kaɗan su kautar da mu, ba da su muke ba, da magidantansu wanda suka turo su. Don mun san cewa ko magidantansu na nan su ma yaran magidantansu ne na can yamma. Yawa, to da waɗancan muke so mu kara. Na'am, tana iya mutum ya ce ga magana tsaf malam kaji ta fiyas fiyas ana ma da hikima aka zuba. Hikima aka zuba na ciki na ciki. To in ma hikima aka zuba ai alhamdulillah, wa man yu'tal hikmata ma sha Allah wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ta'ala bai taba aiko wani manzo face mai hikima mai fatsana wanda zai bayyana saƙonsa, kuma ko da ma wane ne kai, in dai har zaka miƙe ka bayyana saƙo, dole sai ka bayyana shi sai da mutane za su je da za su fahimce ka da hujjoji. To shi din
Jama'a ga jirgin
to kuma inda a ce muna da wani abin da muke nufi face wannan, to bai gagare mu mu faɗa ba. Tsoron wa muke ji? Bindiga ta yi kaɗan, ai an sha gwada mana ita.
da
Har kwarab kwarab a ja da nufin a harba an yi mana ya fi a ƙirga.
ga misara.
Kuma ba muna yi ne don mutane su bi mu ba. Wanda duk ya saurari wa'azin nan in ya ɗauka mai yi yana yi ne don abin shi don Allah don annabi kada ya bi ni. Cewa nake abi Allah abi manzo. In ya bi Allah ya bi manzo alhamdulillah, dama Allah ya ɗora mini bi Allah da manzo ya ɗora mishi, ni kuma ina tunatarwa ne. Illa iyaka. Saboda haka ba bukatan har in ɓoye wani abu wai mutane kada su wai mutane su bi ni, kar ma abi. In dai ka kawo astu wallah alhamdulillah. Wajibi ne da ya hau kawo kanmu, ya hau kawo kan kowannen mu. Mun waye gari muna musulmi amma ba musulunci ke iko da mu ba, kuma Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Kuma inda akwai wata mafita da wani zai iya gama ya ce ba komai yi zaman ka kawai ko ba a addini, kai dai mangari dan uwanka musulmi kawai, shine mafita.
Nan littattafan
Da zai kawo min hujja in yarda da ni sai in yarda mai irin nashi, amma na san ina jin tsoro gobe kiyama in na tsaya gaba ga Allah ta'ala ya ce da ni me yasa ka shantake a Najeriya alhali ka san ba dokan Allah take bi ba, me yasa kai zaman ka a Najeriya alhali ba da shari'an musulunci ake aiki ba.
aka gina ko ya sauran ma'aikatan
Yana jin tsoro, ban san abin da zan ce ba.
ai gari
Saboda haka ya zama wajibi na in ga cewa lallai daidai gwargwado ni in barrantar da kaina.
wannan maganar da
Saboda haka ma ban yi wata wata ba da taimakon Allah da baiwansa da ya yi, na miƙe na ayyana na ce kun ga ko waɗannan mutane da ake kuke kiran kawo ku shugabanni, to ɗawagi kai kuke.
kan ka
Ni kan ba shugabanni na kuke ba. Kun ga abin nan da kuke ce mashi constitution ko tsarin mulki, to ban yarda da shi ba. Kun ga dokokinku da ƙa'idodinku da kuke ɗorawa saɓanin na Allah, na ƙi in bi. In kuna da jahannama ku sani.
Dukkan alamu.
Jahannaman Allah ta'ala nake jin tsoro. In kuma wani abu ne za ku bani in lasa, wai sai in abin nan, to ba ku da abin da za ku bani in lasa.
Kira tun
Akwai abin da nake bukatan a bani in dan taba, ba ma in taba ba, in taba sosai. Aljanna nake so. Na san ko ba wani ɗagutun da yake da. In ko yana da aljanna a duniyan nan, ba ni buƙata, ya riƙe kayansa. Amma in yana da jahannama a duniyan nan, ya sani, don na san jahannama sa za ta ƙare. Wannan ba wani ɓoye-ɓoye.
Dan kana ganin
In har ban ɓoye wannan ba, to me kuma zan ɓoye? Abin da muke bayyana wa shi ke cikin zuciyarmu, da zahirinmu da baɗininmu abu guda ne. Mun ƙi yarda wani abu ya iko da mu in ba addini.
hanya
Mun ƙi yarda.
gano
Saboda haka muka ce mun ayyana kanmu, muka ce kun gan mu nan, mu ƴan tawaye ne. Mun yi tawaye. Wa muka yi tawaye? Wanda ya ce ba za a bi Allah da manzo. Shi ma ya ma Allah da manzo tawaye, har yake mamakin sun zama mashi tawaye, don yana da bindiga ya harba mana. Ina ganin wannan shi ne zai zama mafita gare ni, ko da ainihin ma in samu su harbi. Gobe kiyama in tsaya gaba ga Allah ya ce, me yasa kai zaman ka tsarin da ya saba manawa? Sai in ce, ya rabbi, ai na faɗa na ce ya saba maka, suka harbe ni.
Kuma adam
Kila Allah ta'ala tana cikin wanda zai ce mai kila dukhulul janna, qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin. Kuma mai yiwuwa kuma Allah ta'ala ya tabbata da al'amuransa. Kamar mutane ne suka saba ga wanda suka saba mana suka saba umarnin Allah a farautan kifi rana Asabar. Wani suna suka ce musu, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida, qalu ma'adratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mai yiwuwa kuma ba kawai zai zama uzuri ne kawai gaba ga Allah gobe kiyama ba, mai yiwuwa ma mutane in suka ji su amsa. Domin ko Bahaushe yana cewa a hikimarsa wai a rashin kira karen daidai ya ɓata. Kila in muka
kiran da
haka nan, to mai yiwuwa haka wannan al'amari ya dinga ci gaba ne, ko ba haka ba ne? To mai muka tashi muka ce to ba mu yarda da wannan abin ba, kuma addini muke so, to mai yiwuwa kuma Allah ta'ala ya dawo mana da addinin. Ballan tana ma alƙawari ne na Allah ta'ala, kuma Allah baya saba alƙawari. Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna.
Wannan manzo
Wannan aya ce ta Allah. Allah ya alƙawari ga wanda suka imani cikin ku, suka yi ayyukan kirki, zai tabbatar musu da addinin su kamar yadda ya tabbatar da shi ga waɗanda suka gabace su.
malam ya
Kuma
fata
zai halittar da su kai na farko, zai halittar da su a ƙasa kamar yadda ya halittar da waɗanda suka gabace su, kuma zai tabbatar musu da addinin su kamar yadda ya tabbatar da shi ga waɗanda suka gabace su, kuma zai musu baddali daga halin tsoro ya zuwa halin aminci.
wannan
In wannan shine alƙawarin Allah, kuma da ayoyi ire-iren wannan da dama wadda yake alƙawari ne na Allah, mun san Allah ta'ala kuma baya saba alƙawari. Saboda ka mu kam muna ganin ko ba daɗe ko ba jima, ballantana ma ba za a daɗe ba, makoman ƙasan nan ko an ki ko an so musulunci. Kuma insha Allahul azim a kai za mu tsaya kyam har ya zuwa lokacin da Allah zai tabbatar mana da wannan al'amari, ko kuma har mu cika muna ƙoƙarin mu ga cewa Allah ya tabbatar mana din. To wannan kuma tunatarwa ce, ya rage mutum ya ɗauki duk abin da ransa ke so ya ɗauka. Ko ya ce an ga masa ƙarya, ko ya ce an masa hikima, ko ya ce an masa wayo, ko ya ce an masa taƙiya, duk abin da ka ga dama ka faɗa. Na tunatar daidai gwargwado da abin da Allah ya sanar shi ni. Ina fata mun wasu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya ‘yan uwa na, ku tattaro miji. Akwai wasu jama'a cikin musulmi a yau, la suna mugun takidi kan mumina, la suna cewa ba jihadi a yau, lawai domin ba mu an rasulu ba. Ya ku jama'a, misa ba ku yin jihad bayan Allah ya yi horo da jihadi, kuma manzan Allah ma ya yi jihadi?
Sahabban manzo su ma sun yi jihadi, sahabban manzo su ma sun yi jihadi. Yaushe za mu karɓar kiran Rabbuna? Yaushe za mu karɓar kiran manzo ne? Yaushe za mu karɓar kiran Siddiƙu? Yaushe za mu karɓar kiran Faruku? Yaushe za mu karɓar kiran Usmanu? Yaushe za mu karɓar Imamuna Ali? Yaushe za mu karɓar Imamuna Hassan? Yaushe za mu karɓar Imamu Husaini?
Insha Allah gobe da yake Juma'a
ce. Mu karɓar Imamu Husaini. Lahaba ɗiyan maza, ko kuna tsoro ne? Lahaba ɗiyan maza, to ku ɗaɗɗaga murya. Lahaba ɗiyan maza, ni fa ba na jin ku. Lahaba ɗiyan maza, haba ɗiyan muminai. In yaushe za mu karɓar Imamu na Hussein, na Imamu Husaini jikan manzan Allah, na Imamu Husaini yayi yaƙi a Karbala, la yayi arangama a fi sabilillahi. Na yaushe za mu karɓar kiran Fodiyo? Lahaba ɗiyan maza, Fodiyo yayi yaƙi, in yayi arangama ya yi bikin ƙasusuwa. In yaushe za mu karɓar Imamu Khumaini? Imamu Khumaini jikan manzan Allah. In yaushe za mu karɓar kiran Zakzaki? Na Alzakzakin wanda ke a Zariya, na Alzakzakin wanda ke a Zariya. La labbaika labbaika El-Zakzaky, la labbaika labbaika El-Zakzaky. La mun amsa mun mubaya'a a gare ka. La zami yaƙi wallahi ko ba tanka, in zami yaƙi wallahi ko ba tanka, da ko ba bindiga ko ba mashinga. La lungu lungu muna nan bayanka, la El-Zakzaky muna nan bayanka. La habaɗiyan maza, habaɗiyan muminai, la ƙaƙa ƙara ƙaƙa waɗara yaƙi. La habaɗiyan maza, ina maza ba ku ba. La habaɗiyan maza, ku zaburo ai yaƙi. La habaɗiyan maza, El-Zakzaky yana kira. La habaɗiyan maza, ku sako kayan yaƙi. La ɗaɗɗaga hannun sama'u domin Allah, la ɗaɗɗaga hannun sama'u domin Allah. La a girgiza, a girgiza ɗiyan muminai, la a girgiza, a girgiza ɗiyan muminai, girgiza ɗiyan muminai. La ya na ji can sun amsa amma can sun yi shiru, halan kuna tsoro ne? La koko kun ga babbaku tare da kayan yaƙi. La ɗiyan maza, ku farfaɗe ta a taza. La ɗaɗɗaga hannu sama'u domin Allah. La arna su gani su bar ƙasar gaba shiri, su tashi su arce tun kafin ai yaƙi. Dan za a yi yaƙi yaƙin ƙare dangi, in za a yi yaƙi yaƙin ɗauki ba daɗi, in za a yi yaƙi yaƙin kumfa ya kunu, la za a yi yaƙi yaƙin guntu guntu, in za a yi yaƙi yaƙin ɗai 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 ɗai, in za a yi yaƙi wallahi sai an yaƙi. In yaƙi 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 yaƙi, mai yaƙi yaƙi sai ya afku ƙasan nan. In garjin da jini wallahi garjin da jini sai ya afku ƙasan nan. In daɗi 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 mutuwa, in daɗi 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 mutuwa, in daɗi mutuwa akan tafarkin Allah, in daɗi mutuwa akan tafarkin Allah. Lahaba ɗiyan maza, El-Zakzaky yana kira. Lahaba muminai, ku zaburo ga jihadi. A ga tutar Allah sama'una fil fil fil, a ga tutar Allah sama'una fil fil fil. La kaka kara kaka waɗara yaƙi, la kaka kara kaka waɗara yaƙi. La El-Zakzaky an kwama an barka, la El-Zakzaky an kwama an barka. La Obasanjo shin yau ko bai nan ne? In yayi ya gama ya bar El-Zakzaky. La Shagari wai ko bai nan ne? In yayi ya gama ya bar El-Zakzaky. La ina ɗan Daura Buhari, ina yaje ne? In yayi ya gama ya bar El-Zakzaky. La ina baban gida yau, ina yaje ne? La yayi ya gama ya bar El-Zakzaky. La ina ɗan anniyan nan shunukan? In yayi ya gama ya bar El-Zakzaky. La ga wani nan ya hau wai Sani a ɓata, la Sani a ɓata tun wuri wallaka kauce.